Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙawata janabi na Sayyidina Rasulullahi, saboda Allah baya so ka dinga duban wani ba annabi ba. Allah baya so hankalinka ya dinga duban wani ba shugaba ba. Shi yasa duk abin da rai yake buƙata na martaba, na daraja, Allah ya ba wa manzon Allah. Idan kyau kake so, to a duniya ba a taɓa mai kyau irin annabi ba. Shine abin da Barra'u bin Azibin ya faɗa a hadisin Bukhari, kaga ya ce wallam ara shay'an qattu ahsana minhu. Yace da dai ban taɓa ganin wani abu mai kyau irin sayyidina Rasulullahi ba. Sai ya ce kuma wal khuluqu awsau, ya ce ga kuma ɗabi'u wanda su kuma su ne mafi yarwa. Dan haka wato ya kaga kyau an ƙawata shi, an ƙawata shi mu ga wasu irin ɗabi'u kyawawa. Kuma Ubangiji, shi Ubangiji abin da yake so da kai, ɗabi'un shugaba su zame ma mudubi. Shi yasa yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Idan ka kauce ka ebi wasu ɗabi'u ba irin na sayyidina Rasulullah ba, ka siffanta da su, to ka zama dabba kenan, ka zama dabba. Abin da ake so ka siffantu da ɗabi'u na sayyidul mursalina, na sayyidul wujudi, kamar juriya, haƙuri yana daga cikin ɗabi'un shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yadda sai da Aisha take faɗa, tana cewa wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tunta haka.